Idan dai ba a manta ba, ministan sadarwa na ƙasa Farfesa Isa Ali Pantami, wanda ya wakilci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wajen bikin rufe gasar karatun Alƙur'ani mai girma karo 37 da ta gudana a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, a cikin watan Disamban shekara ta 2022, ya sanar da bada gudunmuwar kwamfutoci ƙirar laptops ga 'yan takara fiye da 70 da suka yi nasara a matakai daban-daban na wannan gasa. Ministan ya dai cika wannan alkawali kasancewar wata ƙaƙƙarfar tawaga daga cibiyar bunƙasa ilimin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto da ke shirya wannan musabaka a matakin ƙasa ta zo nan Gusau don hannunta waɗannan kwamfutoci ƙirar laptops ga 'yan takara shidda da suka yi nasarar samun su daga jihar Zamfara. Daraktan cibiyar mai barin gado Farfesa Yahaya Al'amin da sakataren ta Malam Yusuf Muhammad Boko sun je ziyarar ci gaba ne ga rangadin da suke yi don hannunta wannan saƙo da ma takarda ta musamman ta taya murna da mai girma ministan ya kattaba wa hannu ga ɗaukacin waɗanda suka yi nasara a matakai daban-daban a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Ina kira ga wanda abin ya sa suka sami wannan gudunmuwar, kamar yadda ya faɗa, su yi amfani da ita. Don Allah, na san babu talaucin da ya kai mutum ya sai da kwamfutar nan. Duk wanda za a ba ita, na san yana da halin da yake haƙuri shi riƙe ta. Tana da wasu facilities ɗin da wasu kwamfutoci ba su da.
A jawabansu daban-daban, jami'in musabakar na jihar Zamfara Malam Aminu Ibrahim da alƙalin alƙalai na musabakar na ƙasa ɓangaren mata Dr. Muhammad Awal Khamis sun gode wa ministan bisa cika wani alƙawali da ya yi. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan karamcin dai sun zanta da manema labaran NTA.
To lallai ina jin farin ciki sosai, kuma ina godiya gare shi, Allah saka da alkhairi, kuma muna jin daɗi cewa an yi alkawari an cika.
Insha Allahu zan yi amfani da ita kamar yadda aka umarce ni.
A halin da ake ciki kuwa, an zaɓi ɗaya daga cikin alƙalan musabakar Alƙur'ani mai girman ta ƙasa daga jihar Zamfara, Hafiz Sadiq Sadiq, aka kuma naɗa shi a matsayin mai bada shawara ga cibiyar bunƙasa harkokin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto game da sha'anin musabaka ta ƙasa. Jamilu Ibrahim Gusau,